Kuma ya ƙara muna. A yau muna nan ne a Bungudu, muna ƙaddamar da shanu guda 22 waɗanda Zannan Bungudu zai ba da kowane guda a cikin kowane ward. Abinda ya sa na ce 24, Rawaye Bela da Bela ta shigo tana da guda, Rawaye tana da guda. To in kun haɗa kun ga 24 kenan. Saboda haka Zanna ya yi rawar gani, kuma Zanna ya yi rawar gani. Kuma rawar ganin da Zanna ya yi bayan mai gidan shi a Shehi ya zo ya lulluɓe mu da shanu wannan lokacin, sai ya lulluɓe muna da shinkafa da dawa da masara. Sai ga Zanna kuma ya kira ya zo ya lulluɓe mu da waɗannan shanu na wannan lokacin ƙaramar sallah ya ba ƙungiyoyi. Sannan yanzu kuma ya sake maimaitawa a waɗanda za a bayarwa. To kamar yadda ciyaman ya faɗi, don jawabin duk da zan faɗi nan ne ciyaman ya yi shi. Ya kamata mu yi godiya ga wannan ɗan ɗa namu da Allah Ubangiji Allah ya bamu a Zannan Bungudu, kuma a wakili na mazaɓan Maru Bungudu a Abuja, babban birnin tarayya. Zanna, Ubangiji Allah ya wadata mu da kai. Zanna, Allah ya wadata mu da kai. Ubangiji Allah ya ƙara wadatar da mu da kai, kuma Allah ya ƙara wadatar da gidanka da iyalinka, kuma Allah ya ma tsahi gafara. To, a waɗanga da na faɗi shanu na mazaɓu ne na faɗi, amma abinda Zanna zai raba, aƙalla shanu guda 100 ne Zanna zai raba. To, ina sanar da ku cewa Zanna ga shanun nan ana gani ga su nan ɗirka-ɗirka, ba ƙananan shanu ba. Saboda haka Zanna muna godiya, Ubangiji Allah saka ma da alheri, kuma Allah ya tsare muna kai. A halin yanzu za mu ƙaddamar da wa'annan shanu a Bingi North da Kanoma, waɗannan za a ba su, kuma za a ba su abin da za su kai shi gida. Abin da kullum nake faɗa muku cewa tunda ba za mu haɗu wani lokaci mai bayani ba, abin da muka sanar da ku, duk wanda an ka ba sa nan, aƙalla mutane 80 za su yi unhwani da shi. Za a ɗauko mutane guda 30 a sashen mai girma Shehi, guda 30 aƙalla wurin mai girma tsohon gwamna a Matawallen Maradun. Za a ɗauko guda 20 a cikin ƙungiyoyin Zanna na kowane ward. In an haɗa 80 annan. Kuma kwamiti ɗin nan na mutum 11 na ward, su za su anshi wa'annan shanu. In suka ansa kuma, su za su zo ga waɗannan guda su a yi unhwani da su kuma su raba ma kowa har mutum 80 ɗin nan. Kuma duk wanda ya samu a cikin wancan rabo da an ka yi, to ga kwamiti namu ɗin nan ya zo ya saka shi ciki, don so aka yi a yaɗa a buɗa kowa ya samu. Saboda haka muna roƙon wannan kwamiti, muna da kwamiti na lagartawa, idan wanda duk ya saɓa ga kowane ward ɗin shi, to daga nan ne gaskiya za mu jinginar da shi. In mun ka jinginar da shi kuma ya biya san da an ka bashi. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu muna da buƙatar za mu shiga cikin shanun nan, mu ƙaddamar da shanun nan zuwa ga waɗannan ward guda biyu. Saura duka waɗanda sun ka taho, za a ba su abin tahiya da shanun nan, sayan nan kuma za a ba su shanun nan. Amma waɗancan da an ka raba, an samu matsala ga kuɗin da an ka bayar, to yanzu za a ba da kuɗin nan ga ko waɗanda in sun ka taho, don gar a samu matsala. Kuma mu za mu tantance waɗannan mutane da za su ansa, don ga mutum ya zo mutum biyu ko uku ko biyar ya ce su za su ansa shanu, ba za mu yarda da wannan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duk abin da aka yi in shaida mashi, wakilce shi. Ya ce alhamdulillah za a shaida ma. ‘Yan uwana waɗanda sun ka zo wurin wannan Ƙaddamar da wannan shanu da Honorable Zannan Bungudu, Abdulmalik Zannan Bungudu ya bayar. Mu babu abin da za mu ce sai dai mu ta godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kowa. Domin Zanna ɗa ne ba ɗab ba. Domin ka zaɓi mutum ya zama maka ɗab, to gobe bai da sauran wata buƙata gare ku. Ni ina tunanin cewa Maru da Bungudu mu gode ma Allah. Ku diba tsakankanin mu da Maru da Bungudu ko kuma Santarar, wa'anda na yi takara a Santarar, babu mutum guda wanda an ka zaɓa ya wakilce mu. Allah sai ya ba mu Zanna, kuma da Allah ya ba mu Zanna, ya ba mu mai iya da mu. To don saboda haka, Zanna, duk masoyanka wanda ka son ka, Allah shi mai albarka, maƙiyanka Allah ya sa su so ka. Wa'anda ba su da niyya suna biyarka da sharri, Allah ka roshe ane su ya mai da ita alheri zuwa gare ka. Masu biyarka da munahici kuma Ubangiji Allah ya karkato halayensu su dawo su yi gaskiya. Ubangiji Allah ya taimake mu. Wannan kujera da Allah ya baka, Allah shi ɗaga kujerar ga taka. Ubangiji Allah ya ɗaga kujerar Zanna. Ubangiji Allah ya tabbatar da Zannan Bungudu ya zama gwamnan jihar Zamfara.
Amin.
Ya Allah, ya Ubangijin mu Allah. Allah muna roƙonka, ‘'yan uwanmu da a can cikin dazuzzuka ana wahalshe su, Ubangiji Allah kai musu mahita. Allah ka taimake mu. Jama'a muna godiya gare ku. Allah ya tabbatar da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Guda 100 waɗanda Zanna zai bayar a Bungudu Maru na rage raɗaɗin a sallah babba. A inda kana tare da Zanna, to in Allah ya so shi a ganin cewa wannan raɗaɗin ana kiran shi ne, amma dai raɗaɗin ya wuce. To saboda haka yanzu za mu ƙaddamar da Bingi North a sa ga yanan ya mun yi tsaye wurin shi, ga kuma mutanen Bingi North a nan za su riƙe, ciyaman ɗinsu ya riƙe ƙaho, za mu ƙaddamar da shi. Assalamu alaikum. A ciyaman, mun baku wannan sa, ga ka ga sauro Kano wai ga ka ga ciyaman na Idde. To Ubangiji Allah ya sa.
Iya sallar Idi, Ubangiji Allah shi biya Zannan Bungudu, Ubangiji Allah shi kai shi ga gwamna. Wannan bawan Allah abun da ya kai ya wuce wannan kujera. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai shi ga riƙon jihar Zamfara gaba ɗaya. Allah shi biya shi, Allah ya saka mai da alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu wanga bawan Allah Zannan Bungudu ya zama shi a wakilin mu a Federal Constituency na Maru Bungudu. Kuma mun gode ma Allah. Allah ƙara yawata mu irin su Zanna. Abinda Zanna ka yi, abinda Zanna ka yi ma jama'a tai, sai dai mu ce Allah saka masa alheri. Jama'a kun sani da watan azumi ya ba da gero, ya ba da abubuwa. Kuma kwanakin baya mun zo mun kaddamar da taki nan wurin, duk Zanna ya ba da shi. Sannan kuma yanzu ga shanu ya bayar, Allah ɗaya sa abin zai bawa nan gaba. Allah saka mashi da alheri. Wannan shi ake nuhi zaɓe mai alheri. Allah ya samu zaɓi wanda ke taimaka mana. Ba a zaɓi mutum mai koma Abuja ya mance da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Abin gaba ta yiwa ga wancan. Sai dai mu bari. Allah ya saka mu Zanna da alheri. Kuma ba abin da za mu cewa ille mutanenmu su gane abin da a gaskiya ga siyasa. Sun gane Zanna dai zarumi ne. Ai ta mashi fata alheri. Allah ya sa yadda mutane ke ta haɗi, Allah ya sa ya zama gwamnan Zamfara. Muna fata haka nan, Allah shi yadda. Don abu daga Allah ne. Da ko muna da rai ko ba mu da rai, Allah da ya bashi. Saboda wani mai taimaka ma jama'a shi adda ya sa gaba ga siyasa. Allah ya saka mashi alheri. Mun gode.
Mutanen shi waɗanda suka zo Suka zaɓe shi kuma sun san ba su yi zaɓen tumun dare ba. Assalamu alaikum. Chairman, ga sa nan kuma ga takarda. Sa'annan kuma ga 10,000 na kai shi.
Kai Nasiru, ku karanta abun nan kayan ku bayar.
Ga yanan mutum
80 masu ɓangaren shehi 30, ɓangaren kula ƙungiyoyin zanna na mazaɓar. To,
To yanzu mun ƙara ƙaddamar.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.